To fa, zazzafan cece-kuce ya ɓarke tsakanin Musulmi da Kiristoci a jihar Lagos. Idan ka hau shafinka na Twitter, da ga waɗannan abubuwa suna trending: Deborah, Yoruba Muslims da kuma Mosque. Abin da ke faruwa shine nan da kuke gani babban masallacin Lekki ne da ke jihar Lagos ɗin, wato Lekki Central Mosque, suka manna wannan banner a masallacin nasu, wanda abin da aka rubuta a banner ke cewa "Jesus is not God. He is a prophet and messenger of God." Wato dai Jesus ba Allah ba ne, annabin Allah ne. A Musulunci dai wannan ba wani abu ne wanda zai yi wa Musulmi bambara kwai ba, saboda a cikin sharaɗin shiga Musuluncin ma sai ka shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Sa'annan Annabi Muhammad, wanda shine mutum mafi daraja a doron ƙasa, bawansa ne kuma manzansa ne. To amma ga Kiristoci wannan banner sai ta zo musu bambara kwai. Suna ganin kamar an muzanta musu addininsu. Idan ka hau Twitter, hayaniyan da ake ta yi kenan, ta yadda Kiristoci suka riƙa ƙorafi akan wannan banner. Yadda suka riƙa cewa su Musulman idan su ne aka musu haka ai ba za su jure ba. Yadda suke alaƙanta abin da ya faru da Deborah a shekara ta 2022. Sai sa ma har kalmar Deborah shi ma ya kama trending a yanzu. Kamar yadda wannan take cewa ya kamata Musulmi dai su san iyakarsu. Ya kamata su riƙa yin abin da su ma idan an musu ba za su ji zafi ba. Take cewa yanzu ya kake gani idan wani coci a arewacin Najeriya ko misali a Abuja ya rubuta wannan abin da suka rubuta, ya manna wannan banner, ya kake ganin Musulmi za su ɗauki abin? Za su ɗauke shi da sauƙi kamar haka?
Now check out this banner here. It was plastered at Lekki Central Mosque in Lagos, and it has gone viral. It states that Jesus Christ is not the Son of God. He is the messenger and servant. He is the prophet and messenger of God. Christians around Nigeria, across Nigeria, are very incensed and they are voicing their displeasure online. This would never, in fact, this would never happen in the North. Let's take, for instance, one of these bigger churches in Abuja, like Dunamis, Koinonia, Streams of Joy, all of Winners Chapel, with all this, etc., labels Muhammad of what Muslims believes. What do you think will happen? Hmm? Tell me. This poster goes against everything Christianity stands for in their religion, and posting it in Lagos, where they are more, is disgusting. This is just a plain mockery and disregard for Jesus being the Lord and Savior of Christians. Imagine if this was done to the prophet by Christians, Muslims. You people should learn how to be tolerant and let Christians be.
A ƙarshe dai da cece kucen yayi yawa, kwamitin masallacin haka ala tilas suka cire wannan banner, kamar yadda wannan mai suna Alade, wanda ɗaya ne daga cikin kwamitin wannan masallaci, ya je har gurin ya yi bidiyo ya nuna wa duniya cewa gashi an cire wannan banner.
My name is Tunde Alabi. I'm a member of Lekki Muslim Community, and I noticed that there is a banner that was pasted in front of our mosque, which was causing some kind of controversies. I sent a message to the mosque committee and I was told that it has been removed. So I came here personally to check myself. It has actually been removed, as you can see. You can see this other banner, and the one that was removed was supposed to be here behind me. Actually, I am not speaking on behalf of the mosque. I'm speaking on behalf of myself. I can confirm that it has been removed. So let me see. I'm sorry for any inconvenience that must have caused, but the banner has been removed. Thank you. So this date is the 18th of December, and it's about 6 p.m. Thank you.